Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, yan uwa da abokan arziki. Yau huɗubar Juma'an yau a masallacin tarihi da ke garin Moscow, wadda yake zaune a kan titin Minskaya da ke cikin garin Moscow. Limamin masallacin, Malam Shamil Alauddinov, ya yi huɗuba ne akan ayoyi guda biyu da hadisi guda ɗaya da ke magana akan ayan cikin Suratul Ankabut, Sura ta 29 da ke cikin Alkur'ani, aya ta 12 da 13, da ya maganan wanda ba su da imani ko kuma wanda ba musulmai ba suke ƙoƙarin rinjaya, suke yaudarar musulmai akan cewa ku zo ku aikata aikin laifi tare da mu, zunubinku ya kasance an rubuta mana. Ma'ana, ni abin ya zo kusa da ni saboda ya taɓa faruwa da ni a lokacin da in ka ce mutum baka cin abinci sai dai halal, baka cin nama sai halal, sai ce ka ci wannan nama mana, ba komai, ai ba alade ba ne, ko kuma in ma aladen ne, zunubin ya zama ka ce wa mala'ikun ko kuma Allah ba zai kama ka da komai ba saboda ni zunubin an rubuta min ba a kai ba. Ma'ana, tunda shi bai yadda ba, ai kaga baya jin tsoron ukubar Allah ko kai kuma da kai yaddan, sai ya nuna maka cewa a to ai ba zunubin ba a kai za a rubuta ba, ni da in sa ka ci a ni za a rubuta. Dan haka kwantar da hankalinka, mu ci abincin naman aladen nan tare, ko kuma mu sha giyan nan tare, ko kuma mu je fatin nan tare. Wannan ya taɓa faruwa da ni, shi yasa an ga yana da muhimmanci sosai in faɗa wa 'yan uwa musulmai cewa wannan yana da hatsari matuƙa, mutum ya nuna maka cewa ai wani zai iya ɗaukan aikin wani, kuma mun sani cewa ba wanda ya isa ya ɗauki laifi ko kuma ladan wani. Hadisin da ya magana a kai kuma shine ya magana akan duk wanda ya jaddada wata sunna aka zo ake yi a bayansa, zai samu ladan daidai da wanda ya yi, kuma wanda ya ɗaukaka aikin barna zai samu zunubi irin wannan. Allah ya sa mu dace, kuma muna roƙon fatan addu'anku, a samu addu'a. Mun gode.